Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a Arewa ta Tsakiya sun nuna goyon bayan su ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sake zarcewa wa'adi na biyu a matsayin shugaban ƙasa. Mataimakin shugaban majalisar dattawa ya bayar da umarnin samar da rijiyoyin burtsatse guda biyar a garin 'Yar Mamman da kewaye bayan rahoton Matashiya da ta yi kan ƙarancin ruwan sha. Masu haɗakar siyasa a Najeriya sun ƙaryata rahoton da ake yaɗawa cewar sun ɗauki jam'iyyar ADC a matsayin wadda za su yi takara a cikinta. A daidai lokacin da ɗan takarar shugaban ƙasa, wato tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP, ya ce ba zai janye wa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ba a zaɓen shekarar 2027. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis 24 ga watan Zulƙaida shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 22 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Masu ruwa da tsaki da jagororin jam'iyyar APC a shiyar Arewa ta Tsakiya sun nuna goyon bayansu ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin sake zarcewa karo na biyu. Jagororin dai sun bayyana haka ne domin ganin an ɗora da ayyukan da shugaban ya fara tun da farko. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume da shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak da gwamnan jihar Nasarawa kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa ta Tsakiya. Sauran su ne gwamnan jihar Benue da gwamnan jihar Neja da gwamnan jihar Kogi, sai shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka kuma akwai tsaffin gwamnonin Kogi, Kwara, Nasarawa, Filato da sauran masu ruwa da tsaki. Sannan akwai ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris. Gamayyar masu ruwa da tsakin dai sun nuna goyon bayansu ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu domin ganin ya samu damar sake ɗarewa kujerar shugaban ƙasa a kakar zaɓe ta 2027. Sakamakon rahoton Matashiya TV, sanata mai wakiltar Kano ta Arewa kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya bayar da umarnin gaggauta gina rijiyoyin burtsatse guda biyar a garin 'Yan Mamman da kewaye. Wannan dai na zuwa ne bayan da ɗan majalisar wakilai ta tarayya a Najeriya mai wakiltar Tsanyawa da Gari wato Kunci, Injiniya Sani Bala, ya ƙaryata rahoton. A wata sanarwa da hadimin sanatan Ibrahim Girma ya sanar, ya ce sanatan ya bayar da umarnin fara aikin daga yau Alhamis. Sannan daga bisani za su duba aikin gyaran dam ɗin garin domin ganin al'ummar sun fita daga halin ƙuncin rashin tsaftataccen ruwan sha. A cewar sanarwar, sanatan ya kaɗu da ganin rahoton Matashiya TV wanda ya damu matuƙa tare da yabawa a kai. Sannan ya yabawa Matashiya TV bisa zaƙulo halin da al'ummar ke ciki wajen ganin an fitar da su daga halin da suke ciki. Matashiya TV ce dai ta zaƙulo ƙauyukan na 'Yan Mamman da kewaye wanda suke cikin matsananciyar wahalar ruwan sha. A nan ma masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC a jihar Benue sun nuna goyon bayansu ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sake zarcewa wa'adi na biyu a matsayin shugaban ƙasar. Daga cikin waɗanda suka nuna goyon bayan nasu akwai sanatoci guda biyu da 'yan majalisar wakilan tarayya guda 10.
Sannan sun yi kira ga gwamnan jihar Hyacinth Alia da ya haɗa kai da gwamnatin tarayya domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fuskanta a jihar. Masu ruwa da tsakin dai sun bayyana haka ne yayin taron manema labarai da suka yi a majalisar jiya. Sanatocin sun haɗa da Titus Zam da Emmanuel Udende. Tun a baya ake ta samun masu nuna goyon bayan su ga shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sake zarcewa wa'adi na biyu a matsayin shugaban ƙasa. Sai dai har yanzu shugaban bai bayyana ra'ayinsa na ƙarshen kansa domin sake neman kujerar shugaban ƙasa ba. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta dai wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. 'Yan siyasa da ke shirin yin haɗaka domin kayar da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 sun musanta ɗaukar jam'iyyar ADC. An waye gari da ganin wato tare da yaɗawa cewar 'yan siyasar sun cimma matsaya domin ɗaukar jam'iyyar ADC a matsayin wadda za su yi haɗaka a cikinta domin kayar da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Gamayyar 'yan siyasan dai sun musanta labarin da ake yaɗawa tare da musanta cewar wato labarin da ake yaɗawa cewar sun naɗa tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Arewa maso Yamma Salihu Mo Lukman a matsayin jagoran tafiyar. Lukman, wanda shine mai riƙon muƙamin mai magana da yawun tafiyar a yanzu. A wata sanarwa da mai magana da yawun tafiyar Salihu Lukman ɗin ya sanya wa hannu, ya musanta dukkanin labaran da ake yaɗawa. Sannan sun buƙaci da al'umma su yi watsi da labarin. A cewar su, zaman tattaunawar da suka yi a ranar Talata ba su cimma matsaya domin ɗaukar jam'iyyar ADC a matsayin wadda za su yi takara a cikinta ba. Gamayyar 'yan siyasar dai sun yi haɗakar ne domin ganin sun ƙwace mulki daga hannun shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Daga cikin waɗanda suka amince da tafiyar akwai tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i da sauran 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban na Najeriya. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar SDP, wato tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar SDP Adewole Adebayo ya ce ba zai janye wa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ba. Adebayo ya bayyana haka ne yayin wata ganawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels jiya Laraba. Duba ga haɗakar 'yan siyasa da ake shirin yi domin karɓe mulki daga hannun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Tsohon ɗan takarar na jam'iyyar SDP ya ce ba zai janye wa wato ba zai janye takararsa ga Alhaji Atiku Abubakar ba. Ya ce ko da shi Abubakar, wato Atiku Abubakar, bai buƙaci a janye masa ba domin yin takara. A cewarsa, ba wanda zai yi amfani da jam'iyyar ta SDP domin Ta 'yan Najeriya ce. Ya ce jam'iyyar SDP na da tsari, kuma dukkanin wanda ya shige ta sai ya mutunta tsarinta, domin ba jam'iyyar da za a shiga domin buƙatar kai ba ce. Ya ƙara da cewa ƙofa a buɗe take ga dukkanin waɗanda suke da ra'ayi na shiga jam'iyyar, amma idan za su mutunta ta ba don buƙatun kansu ba. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya ce akwai masu baiwa 'yan Boko Haram bayanai cikin sojoji da 'yan siyasa. Gwamnan ya yi wannan zargi ne yayin ganawa da aka yi da shi jiya Laraba dangane da dawowar hare-haren Boko Haram a jihar. Ya zargi wasu sojoji da 'yan siyasa a jihar da hannu wajen baiwa 'yan Boko Haram bayanai. A cewarsa, hatta a cikin al'umma akwai masu ba su bayanai wanda aka samu da hannu, wato gwamnan ya kuma sha alwashin hukunta duk wanda aka samu da hannu a cikin masu ba su bayanan. Ya ce suna da labarai, wato suna da labari kan yadda ake samun wasu jami'an tsaro da 'yan siyasa da suke baiwa 'yan Boko Haram bayanan, kuma ba za su lamunci haka ba. Da aka tambaye shi ko waɗanda suka miƙa wuya sun manta da batun ta'addanci da suka yi a baya tare da rungumar kyakkyawar rayuwa a yanzu, Gwamna Zulum ya ce ba zai ce dukkaninsu 100% suna yin daidai ba, amma kaso 99 daga cikin su na yin rayuwa yadda ake buƙata kuma ba su da hannu cikin ta'addancin da ake kaiwa a yanzu. Ya ce jami'an soji kaɗai ba za su iya kawo ƙarshen ta'addancin da ake yi a jihar ta Borno ba har sai an haɗa hannu da dukkanin ɓangarorin al'umma kamar 'yan siyasa da sauran al'ummar mutane. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran ranar na wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sai abokiyar aiki Asiya Abdulsalam Musa. Ni da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu kasance lafiya.